Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 4 na marubuciya Billy Esfari, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, inda ni Maman Hanif nake karanto muku. Suna isa gida, Zainab ta wuce da su ɓangaren su, yayin da Uncle Hussein ya ciro wayar Batul da aka ba su da kuma takardar da Alhajin da ya kasa Abu Sumayya asibiti ya ba su ya miƙa wa Abba. Yana faɗin, "Alhaji, ga waɗannan takardun da wayar Fatima. Ka riƙe su a hannunka Hussein, amma ya kamata a ce an tuntuɓi iyayen yaron nan, an sanar da su halin da ake ciki, ko ba haka ba?" "Eh, haka ne gaskiya. Dama tun ɗazu ake kiran wayar na rasa ƙwarin gwiwar ɗagawa. Bari da lalubo lambar wanda ya kamata." Miƙa masa wayar ya karɓa tare da fara duba sunayen miss call ɗin da ya gani, saboda yana da tabbacin na kusa da su ɗin ne suka kira. Lamba uku ya gani, ɗaya an rubuta Gogo, ta biyun kuma Sista, sai ta ukun Barista Kamal. Shiru yana nazarin wacce ya kamata ya kira. Abba ne ya ce, "Hassan, lafiya kuwa?" "Lafiya ƙalau Alhaji, kawai ina nazarin lambar da ya kamata in kira cikin ukun nan da aka yi mata miss call ɗinsu. Wannan ta farkon ina tunanin kila mahaifiyarsa ce, wato surukar ita Fatima. Ta biyun kuma kila ƙanwarsa ce, sai ta ukun wacce na kasa fahimtar waye. Gashi dare ya yi, kada a ɗaga masa hankali." Malam Hassan kenan, ɗaga hankali kuma na nawa? Ai da suka kira wayar suka ji ba su same su ba, dole hankalinsu ya tashi. Ina tabbatar maka da cewa da ƙyar da ɗaya daga cikinsu in akwai wanda zai iya bacci, matuƙar ba su samu wani labari a kansu ba. Ya za mu yi tunda mai faruwa ta riga da ta faru? Ko an ce a bari sai gobe, babu abin da za mu iya canja. Na haka ka kira a sanar da su shine daidai, domin hakan zai sama musu natsuwa ko da kaɗan ce. Kaga at least tunda akwai ƴar tazara tsakanin Kano da Borno, idan aka sanar da su tun yau za su samu tasowa da wuri gobe. Abba ne ya faɗa cike da damuwa, ganin shi ma gaskiya ya faɗa ya sa ya danna lambar Barista Kamal. Kasancewar shi ne namiji a ciki kuma shi zai fi iya karɓa abun cikin kwanciyar hankali, duk da dai bai san ko waye shi ba. Ringing ɗin farko da ya yi ya ji an ɗaga kiran, da alama dama jiran hakan ake yi. Lokacin shi kuma yana ɓangaren sa Abu Sumayya, dan a gida ɗaya suke, amininsa ne sosai. Wani aiki ne ya kashi garin Borno shi da iyalansa. Shi ne Abu Sumayya ya bashi wani ɓangare daga cikin gidansa ya zauna har lokacin da zai gama. Tun da rana mahaifiyarsa ta yi mashi waya hankalinta a tashe. Tana sanar da shi akan halin da ake ciki na rasa lamba aminin nasa da take yi. Ita kuma matarsa idan ta kira ba a ɗagawa. Nan shi ma ya kira lambar bai same shi ba, hakan ya sa ya kira ta Batul, ita kuma ba a ɗaga ba. Nan da hankalin mahaifiyar aminin nashi ya tashi, tana ta kuka. Wanda kukan da take ne hankalinsa ya ƙi kwanciya, da ya dawo sallar isha ya wuce wajenta yana rarrashinta, wanda har yanzu ta daina kukan. Wannan ne yasa ya kasa komawa ɓangaren shi. Sallama yayi, Yaya Hassan ya amsa tare da fargaba abin da kunnuwansa za su jiyo masa. Runtse idanuwansa ya cike da rashin sanin ta yadda zai fara sanar da shi wannan mummuna labari. Karɓar wayar Abba ya yi a hannunsa tare da duba lambar, sannan ya kara a kunnensa tare da cewa, "Barista Kamal, da Allah ya sa da shi nake magana?" Cikin ina ya ce, "In shi ne, kana magana da mahaifin Batul ne, wato Alhaji Umar Fari." Wata irin ajiyar zuciya ya yi tare da cewa, "Alhamdulillahi." Sannan ya ce da shi, "Masha Allah, Abba, ya gida, an wuni lafiya?" "Lafiya kalau barista." Kafin ya karasa abin da zai ce, cikin zakuwa Barista Kamal ya ce, "Alhaji, ya su Batul suke? Sun dai iso lafiya ko? Saboda tun ɗazu muke neman su a waya ba mu samu ba, gabaki ɗaya hankulan mu ya tashi." Gwaggo na jin cewa da mutanen Kano yake waya, ta dakata da kukan da take haɗe da kasa kunnuwanta, tana sauraren ya gama waya ta ji halin da ake ciki. Abba kuwa sai da ya ɗan nisa sannan ya ce, "To alhamdulillahi. Dan dai a halin da ba ya tsinci kanshi dole ya yi wa Allah godiya." Wani irin faɗuwa gaba Barista Kamal ya ji kafin cikin sanyin murya ya ce, "Haka ne Abba, an ce dai lafiya. Lafiya barista, sai dai Allah ya jarabce su da yin hatsari dab da za su shigo Kano. Wannan shine dalilin da ya sa ka neme su a waya dukan ku kuka rasa."
Wayar Batul kuma da muka samu ba ma cikin kwanciyar hankali tun lokacin, shi yasa kuka ji ba a ɗaga ba. Yanzu haka duk suna asibiti. Wanda Allah mai kyauta da daɗi ya kaddara cikin da Batul take da shi an yi mata tiyata don ceto rayuwar abin da ke cikinta. An fiddo mata da 'yan biyu, mace da namiji. Amma shi Nuruddin Abu Sumai sai dai mu yi haƙuri, domin Allah da ya halicce shi kuma ya fi mu san shi ya karɓi abinsa. Cikin tashin hankali da kuma razana saboda yadda barista ya ji zancen kamar dira a rado, ya sa ya saki wayar ta sauka ƙasa yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya ta maimaitawa na tsawon sakanni kafin ya lura da yadda hankalin Gwaggo ya tashi. Cikin ruɗewa tana tambayar sa, lafiya Kamal? Me yake faruwa ne? Me ya sami ‘ya'yana da kuma jikokina? Ka amsa min Kamal, me ya same su na ce? Sai a lokacin ya tuna da yaran, cikin sauri ya daidaita kansa tare da goge hawayen da suka zubo mishi. Ya ce ki kwantar da hankalinki Gwaggo, ba wani abu ba ne, tare da duka ya ɗauko wayar tasa wacce har ta mutu. Kar ka yi min ƙarya kamar ka faɗa min halin da suke ciki. Dama tun da na ji wannan kiran a wannan lokacin jikina ya bani da akwai matsala. Barin ma da ji cewa da abban da kake waya, ta faɗa tare da sake fashewa da wani kukan. Kamo hannunta ya zaunar da ita kan kujera tare da riƙo hannuwanta biyu. Yana kallon ta cikin tausaya ya ce ki yi haƙuri Gwaggo. Ba zan ɓoye miki komai ba domin wajibi ne a gare ni na sanar da ke. Shiru ya sannan ya ci gaba da cewa mahaifin Batul ne ya kira yake sanar da ni cewa gab da su Nuruddin za su shigo Kano sun yi hatsari. Yanzu haka suna asibiti, kuma a sanadiyar hakan ita Batul an yi mata tiyata. An ciro mata 'yan biyu, mace da namiji. Don haka suna buƙatar addu'ar mu saboda sun ɗan ji rauni. Sai ya ɓoye mata zancen rasuwa Abu Sumai saboda tsoron yanayin da za ta shiga kafin safe. Gashi kuma babu kowa a tare da ita. Sai Jidda ƙanwar Nuruddin ya kimanin shekara 16, wacce ita ce Batul ke kira da sista. Sallar lambi Gwaggo ta shiga yi tana kuka tana faɗin sai da na ce su haƙura da tafiyar nan har sai bayan Allah ya sauke ta lafiya. Amma shauƙi da soyayyar mahaifin yarinyar nan ya sa suka kasa haƙura. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah ka ragwanta musu halin da suke ciki. Kuka take yi sosai yayin da tunanin halin da za ta shiga idan ta san gaskiya al'amarin ya sa barista Kamar fara zagayen ɗakin. Message ya ga ya shigo a wayar sai saurin dubawa. Still number Batul ɗin ce. Uncle Hussein da ya ga Abba ya jaye a kunnensa shi ma yana kukan ya karɓa ya sake kira, amma ya ji switch off. Shi ne ya tura message kamar haka. Mu yi haƙuri da rashin Nuruddin domin dukkaninmu ita muke jira, kuma mu gode wa Allah da ya bashi waɗanda za su bi shi da addu'a. Yaransa duka na nan cikin ƙoshin lafiya, har da waɗanda ya bashi a yau bayan shi an karɓi tashi rayuwar. Mahaifiyarsa ce kawai ke jin jiki, ita ma rai a hannun Allah. Da fatan za ka sanar da wannan saƙon ga sauran ahalinsa, kuma sun ce goben Allah ya kai mu za su ba da gawar tashi. Ubangiji ya ji kansa ya kuma gafarta mishi. A wannan karan hatta shi kanshi barista Kamar zaune yana sharar ƙwalla tare da jinjina girman izza da ikon Allah. Ya karɓi rayuwar Abu Sumayya lokacin da ya ba 'ya'yansa rayuwa zuwa duniya. Ya tsara al'amarinsa ta yadda ajalinsa ya riske shi a daidai inda yake so. Bayan shekaru 7, wasu zafafan hawaye ne suka zubo masa a ransa yana cewa tabbas Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Rai ba a bakin komai yake ba. Wanda ya ɗauka da zafi zai ɓata lokacinsa ba tare da ya ankara ba. Mutuwa ta zo ta yi gaba da shi. Kana naka Allah ya riga da ya gama tashi tuntuni. Ka yi ta hauka kana ƙirga kanka shekaru ba tare da ka san mutuwa na gab da ɗaukar ka ba. Ka yi ta hauka kana kumfar baki akan ƙanƙanin abu. Daga ƙarshe Allah ya sa a zo a zara ranka. Lallai duk wanda ya shirya wa zaman duniya to tabbas ya yi ganganci. Domin duk tsawon shekarun da Allah ya ɗibar maka to da sannu za su ƙare. Mutuwa ta riske ka saboda duk nisan abu da sannu sannu yake ƙarewa. Girman iko na Allah, zaka ga yanzu ne zaka rabu da mutum sai ka ji ba zato ba tsammani an ce maka ya mutu. Don haka musulman ƙwarai dole ya farka ya san cewa ita mutuwa gaskiya ce. Kuma idan lokacin ka yi, duk girman ka, duk matsayinka ko mulkin ka, za ta riske ka a duk inda kake kuma a kowane lokaci. Ubangiji Allah ya karɓi rayukanmu muna musulmai kuma muminai na ƙwarai, ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Amin summa amin.
Ya jima a wajen zaune har Gwaggo ta gama kukanta ta je ta ɗauro alwala ta dawo. Ta kalli agogo ta ga ƙarfe 1:25 na dare. Kamal, ka tashi ka je ka kwanta, iyalanka na jiran ka, haƙuri za mu yi mu roƙi Allah da ya ba su lafiya, ka ji ko? Nisawa ya tare da cewa to Gwaggo. Sannan ya tashi zai fita jiki a sanye. Har ya kusa fita ta sake cewa Kamal, ba su yi maka zancen a kowane hali yaran na suke ba? Suna lafiya Gwaggo, sun ce babu abin da ya same su. Alhamdulillah, to sai da safe, ta fara tare da saka hijabinta. Sannan ta shimfiɗa abin sallah ta tayar da sallah. A yanayin da Barista Kamal ya shiga wajen iyalansa da ke zaune a babban falon da ke tsakiyar ɗakunan suna hira, ya tabbatar musu da cewa akwai matsala. Hakan ya sa amaryarsa Aminatu da ke ɗauke da tsohon ciki wata 8 miƙewa da nufin barin wajen saboda 'yar uwarta ta Sajida da yake ɗakinta ta samu damar rarrashinsa da kuma kwantar mishi da hankali. Kiranta ya cikin sanyin murya ce, ina kuma zaki je? Zan je na kwanta, dama muna jiran dawowarka ne su domin mun ji shiru. Shine kuma zaki tafi baki jira jin dalilin da ya daɗar da ni ba? Ka yi haƙuri, baccin ne ya riga ya zo, kuma ka san yanayin jikin na. Ta karasa magana tana faman lumshe idanuwanta irin na masu jin bacci. Hannunta ya riƙe tare da raka ta cikin ɗakinta, ya sa ta je ta yi alwalar bacci sannan ta kwanta ya lulluɓa mata bargo tare da kashe mata fitila sannan ya fito. Zaune ya iske Sajida ta kawo mishi abinci da ruwa. Domin yau ko abincin rana bai samu ci ba saboda tashin hankali. Tana jiran sa karasawa ta tare da zama ƙasan kujera. Ya miƙe kafafuwan sannan ya ce, sannu na barki kina jira na ko? Kin san halin 'yar uwar taki. Ba komai ta faɗa ba tare da ta bari ya iya bata ba tare da ta bari ya karasa magana ba ta tsaya masa ruwa a kwaf ta miƙa mishi. Karɓa ya kwaɓi ruwan sannan ya ajiye gefe. Ƙoƙarin riƙe hannunta lokacin da ta kai hannunta saman kula abinci. Ya ce ki bar shi, ba zan iya ci ba. Subhanallahi, ka yi haƙuri ka ci kaɗan mana. Bana cikin yanayin da abinci zai shiga cikina Sajida. Nan ya sanar da ita abin da ke faruwa da kuma rasuwa Abu Sumayya. Hannu biyu ta ɗora a baki tana ƙoƙarin danna sautin kukan da ya zo mata. Saboda ba Barista Kamal kaɗai ba, ta su da ke da suke matansa sun san karamci da kuma kyautata irin ta Abu Sumayya. Mutum ne mai mutunci da kuma tausayi da sanin haƙƙin musulmi ɗan uwansa. Rike ta yana rarrashin ta tare da cewa na yi rashin aminin ƙwarai daga cikin aminaina. Yanzu babu abin da ya rage a wajena tsakanina da shi kamar in bi shi da addu'a. Haka kuma domin shi ne zai tabbatar da soyayyar mu a gare shi bisa kyautatawarsa a gare mu. Addu'a ta mishi sosai tana kuka kafin ya tayar da ita su wuce ɗaki. Har za su shiga ya hannunta suka shiga ɗaya ɗakin da yaran suke ciki. Ya kunna fitila ya ga duk suna lafiya sannan ya sake gyara musu kwanciyarsu. Suka yi musu addu'a sannan suka wuce ɗakin su. Kamar yadda yawa Minatu haka yawa Sajida ita ma sannan ya dawo falo ya zauna tare da rabka tagumi. Yana tunanin hirarsa ta ƙarshe kafin su tafi da kalar dariyar shakiyancin da ya ta yi masa akan yadda ya ga yana nan nan da Saminatu saboda kan ran kowaccensu ya ɓaci. Maganarsa zancensa na ƙarshe shine, ni dai gimbiyata ta ishe ni a nan duniya. Babu ni babu yi mata kishiya balle in yi tunanin raba mata soyayyarta da kuma kalaman bakina da zuciyata ita da wata. Na yarda da ita da kuma nagartacciyar soyayyarta a gare ni. Ina fatan kuma Allah ya yarda da ita kuma ya so ta. Ni ne Nur, amma a zahiri Batul ita ce mai wannan suna na haske da ake kira na da shi. Wallahi ba dan Allah ya tsaro aljanna dole ne a zauna da wasu matan ba, da ni dai Abu Sumayya sai na ce Allah ya bar ni da gimbiyata ta ishe ni. Allah ka sa ga baki ɗaya matan hurul ain da za a bani kamanninsu da komai nasu irin na gimbiyata ne. Girgiza kai yayi haɗe da cewa Allah sarki duniya kenan. Ya Allah ka amintar da shi ga dukkan muradansa na alkhairi. Sannan ya miƙe shi ma yayi alwala ta yadda sallah. Haka shi ma Abu kasa kwana yi wanda tunanin abubuwan da suka faru a shekarun baya da kuma tunanin halin da yarsa take ciki. Babu abin da yake yi. Hakan yasa yayi alwala ya fuskanci gabas don samun sassauci. Ɓangaren Hajiya Mama da ke asibiti ita ma ɗin hakan ta don samun sassauci a cikin yanayin da suke ciki. Daren ranar kan gabaki ɗaya waɗannan ahali guda biyu kasa bacci suka yi, musamman Abba da Gwaggo da Hajiya Mama da kuma Barista Kamal. Cikakken aboki managarci a wajen Abu Sumayya. Kwana suka yi bisa abin sallolin suna addu'a Allah ya gafarta Abu Sumayya.
Kuma ya ba iyalansa lafiya, albarkaci abin da ya bari. Wanda koko da addu'arta ta tafi wajen cewa Allah ya ba yaronta lafiya, ya tashi kafaɗinsa, shi ma ya samu cikar farin cikinsa, kuma ya raya masa abin da aka haifa mishi, ya ba su lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.